Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. 'Yan Somaliya a faɗin Afirka na gudanar da shagulgula bayan da aka zaɓi Mohammed Abdullahi Mohammed da aka fi sani da Farmajo a matsayin sabon shugaban ƙasa. Za mu ga ƙalubalen da 'yan Siriya da ke gudun hijira suke fuskanta wajen samun damar yin karatu. Har yanzu tsuguna bata ƙare ba a fafutukar da wasu ɗalibai suke Afirka ta Kudu na ganin gwamnatin ƙasar ta ba da ilimin jami'a kyauta. Muhammad Abdullahi Muhammad, wanda aka fi sani da Farmajo, shine sabon shugaban ƙasar Somaliya a yau. An gudanar da zaɓe mai zafi sannan ƙarƙashin tsauraran matakan tsaro. Ya kuma yi nasara duk da barazanar da ƙungiyar Al-Shabaab ta yi na kawo cikas a zaɓen. 'Yan Somaliya dai sun yi ta shagulgula har ma akan titunan Nairobi, kamar yadda za ku gani a rahoton Aishatu Musa.
Bai kamata a ce kaɗa ƙuri'a ya zama da haɗari ba. An ɗauki tsauraran matakan tsaro a sansanin jiragen saman Mogadishu. Sojoji ɗauke da muggan makamai na yin sintiri don kare mutanen da ke zaɓen shugaban ƙasar na gaba. An rufe hanyoyi, an kuma dakatar da tashin jiragen sama. Sannan an buƙaci jama'a da su zauna a gidajensu saboda ƙungiyar Al-Shabab ta riƙa kai manyan har-haren da suka haɗa da na ƙunar baƙin wake don janyo cikas ga zaɓen. Bayan jinkiri na wata 5, ba wanda ya nasara a zagayen farko, don haka sai da aka je zagaye na biyu. Ba a jima ba shugaba mai ci Hassan Sheikh Mohamud ya amince ya sha kayi. Daga nan sai aka shiga harbe-harbe na murna a dukkan faɗin Mogadishu. 'Yan majalisa 329 ne suka kaɗa ƙuri'ar, su ma a bara ne aka zaɓe su. Ƙawance mai sarƙaƙiya da kuma hamayya tsakanin hauloli a Somaliyar na iya yin tasiri akan siyasa da kuma al'umma. Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince cewa akwai shaidun cin hanci da rashawa, to amma ta kare jinkirta zaɓen da aka yi.
A Somalia babu rajistar masu zaɓe ko takardun shaidar zama ɗan ƙasa ko kuma cikakken tsarin shari'a. Akwai kuma matsalar tsaro. Don haka ya kamata a kalli zaɓen ta hanyar yin la'akari da irin abubuwan da za su yiwu.
Dole sabuwar gwamnatin Somaliyar ta kafa rundunar tsaro kwakwara da za ta iya yaƙa Al-Shabab ta kuma yi ƙoƙarin yaƙi da cin hanci da rashawa.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. A shekarar da ta gabata ne a wannan makon shugabannin duniya suka yi taro a nan London domin tattauna irin taimakon da za a baiwa 'yan gudun hijirar Siriya, musamman yara irin waɗannan. An yi alkawarin bayar da dala biliyan 12 tare da tabbatar da cewa 'yan gudun hijirar sun sami sukunin samun karatu. Amma har yanzu akwai jan aiki a gaba. Ga rahoton Ahmed Abba Abdullahi.
Wannan yaron duk hannuwansa sun yi tauri saboda yana aikin da ya kamata babba ya yi ne. Shekarun nasa 12 kacal, kuma shekaru 2 kenan da iyalansa suka bar Siriya. Albashin da yake samu daga aikin makanikanci yana da muhimmanci matuƙa wajen ciyar da 'yan uwansa shidda.
Ba na iya zuwa makaranta saboda dole in taimaki 'yan uwana. Ba mu da isassun kuɗaɗe, don haka dole in yi aiki.
Yaran da ba su kai shi yawan shekaru ba, irin su Feras da ƙanansa Hassan, su ma suna fuskantar cikas wajen samun ilimi. Suna rayuwa a cikin wani ɗaki da aka gina don dawakai mai tsananin sanyi bayan sun bar Aleppo shekaru 5 da suka gabata.
Shekara ta 6, amma ban taɓa zuwa makaranta ba. Ina ganin cewa makaranta na da daɗi kuma malamai za su bani biskit. Za a koya mana waƙe-waƙe da kuma raye-raye.
A sansanonin 'yan gudun hijira ƙasashen da suka kewaye Siriya, tallafin da ake bayarwa ba shi da yawa. An samu gudunmawar biliyoyin daloli, to amma rabi ne ko kuma kashi 2 bisa 3 ne kawai na adadin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke buƙata. Sai dai an samu ci gaba. A Lebanon ana buɗe makarantu sau 2 a yini saboda ɗalibai 'yan Siriya. To amma a cewar malamai, kuɗaɗen da ake biya don tafi da makarantun ba su isa ba. A wannan makarantar da ƙyar suke iya biyan kuɗin lantarki don ɗumama azuzuwa. A yanzu iyalai da yawa na neman abin da za su sa a baka ne, ba wai zuwa makaranta ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwamnatin Benin ta ƙi yin watsi da wata shawara mai cike da kace na ce ta haramta wa musulmi yin sallah a kan tituna.
Wasu dai na ganin cewa dokar ta nuna wariya ce, amma shugaban ƙasar ya hakikance cewa haramcin wani ɓangare ne na yunkurin da ake domin hana aukuwar cunkoson motoci da ake fuskanta a lokacin da aka shimfiɗa tabarman sallah a wajen masallaci. An kama wani tsohon shugaban hukumar zaɓen ƙasar Kenya, James Oswago, game da wata badakalar cin hanci da rashawa da aka fi sani da Chicken Gate. Dubban ɗaruruwan daloli ne suka yi layar zana bayan da wani kamfanin Birtaniya ya ci wata kwangilar buga takardun zaɓen raba gardama akan tsarin mulki a shekarar 2010. An dai tsare shi ne tare da wasu 'yan kasuwa biyu. An ba da belin wani faston Zimbabwe da aka tsare saboda shirya wata zanga-zangar nuna ƙin jinin gwamnati. An kama Evan Mawarire a ranar Juma'a bayan ya koma ƙasar daga gudun hijirar da ya a ƙasar Amurka. Ana zarginsa da yin kira da a yi wa gwamnatin Robert Mugabe tawaye. Yana fuskantar ɗaurin shekaru 20 idan aka same shi da laifi. To a wannan makon ne dubban ɗalibai Afirka ta Kudu suka soma sabuwar shekarar karatu, inda mutane da dama ke fatan cewa zanga-zangar neman gwamnati ta ba da ilimi kyauta ba za ta kawo musu cikas ba. A bara ne dai wasu ɗalibai suka yi zanga-zangar da ta rikide zuwa mummunan tashin hankali, abin da ya sa aka tsare shugabannin ɗaliban da dama. Ga rahoton Alhaji Diori Kulbali.
Bikin karɓar sabbin ɗalibai kenan a wata jami'a da ke birnin Johannesburg. Bayan jerin munanan tarzomar da ɗalibai suka yi a bara, suna neman a ba su ilimin kyauta. Da dama daga cikin sabbin ɗaliban na nuna damuwa.
Batun tarzomar ya tayar min da hankali matuƙa, amma kuma a lokaci guda na san cewa wannan jami'a ce da ta yi hice a duniya, kuma na san za su karɓi kowa.
Duk da cewa yanzu ɗaliban sun koma karatu, amma sun ce za su ci gaba da fafutuka idan ba su samu biyan buƙata ba.
The call for free education is still at the heart of our business, it's still at the heart of everything that we do.
Kiran da muka yi na ba mu ilimi kyauta har yanzu na nan daram, kuma shine jigon bukatunmu. Muna yunkurin matsawa gwamnati lamba ta fuskar siyasa. Ba za mu daina ba har sai mun samu biyan buƙata.
Lokacin da ɗaliban suka yi wata mummunar tarzoma kenan kan batun kuɗin karatun jami'a, wanda suka ce galibin ɗalibai baƙar fata ba za su iya biya ba. Malaman jami'a da dama dai na tausayawa ɗalibai marasa galihu, amma sun nuna damuwa akan yadda tarzomar ke kawo cikas ga harkar karatu.
What I think we now need is political will and imagination.
Ina jin abin da muke buƙata a yanzu shine kwakwarar aniyar siyasa da kuma sabon tunani daga dukkanin ɓangarorin da al'amarin ya shafa. Gwamnati ta nuna cewa a shirye take ta ƙara zuba kuɗi a harkar ilimi, su kuma ɗalibai su nuna cewa za su iya sassauta matsayinsu.
Yanzu dai hukumar da aka kafa domin yin nazari akan batun ba da ilimi kyauta na ci gaba da sauraron bahasin jama'a, kuma za ta miƙa rahotonta ne na ƙarshe a watan Yuni. 'Yan sanda kuma za su ci gaba da sa ido akan harabobin jami'o'i a duk faɗin ƙasar.
Yanzu kuma sai wasanni. 'Yar wasan gudu ta ƙasar Ethiopia Genzebe Dibaba ta kafa tarihi a gasar tseren mata na mita 2000 a ƙasar Spain. Da kusan dakika 7 'yar wasan mai shekaru 25 ta kafa tarihin, bayan wanda Gabriela Sabo 'yan Romania ta kafa a shekarar 1998. A gasar FA Cup kuwa, Leicester City na fafatawa da Derby County a zagaye na huɗu a gasar. A yanzu haka dai babu wanda ya ci ƙwallo tsakaninsu. Dan wasan gaban Leicester City Mike Albrighton ya hakikance cewa wata dama ce mai kyau yanzu ta cin wasan da kuma ƙarfafa gwiwar 'yan wasa. Zakarin na gasar Premier League su ne na 16 a tebur yanzu haka. Hukumar ƙwallon ƙafar Afirka CAF ta ce za ta karɓe ikon gudanar da filayen taka leda a gasannin da za a yi nan gaba na cin kofin nahiyar Afirka domin kaucewa samun filaye marasa kyau. An danganta raunukan da 'yan wasa suka samu a wannan karan da rashin kyawun filaye a wasan na Gabon. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. To ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. A madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.